Idan ba hai ya kamata a samu ɗaga hannu, Malam Fahad.
Halima, zauna nan. Bismillah. Kamar kin san ke nake nema kuwa.
Daɗin baki.
Yanzu ko zan yi wata daɗin baki ke zan mai keke tunani?
Idan ma ka yi ba kaɗa ne zai yi ba. Menene matsalarka?
Ƙawa na miki. Na kawo miki kuma.
Sannu baiwar Allah.
Yawa sannu.
Malam Fahad, ina ka samu wannan tseleliyar yarinya? Ba fa halinka ba ne.
Na ji daɗi da kika mun wannan shaidar, duk da kin san ba halina ba ne, to ina so ki ba ta kulawa da ko ƙuda bana so ya taɓa ta.
An gama, babban ƙwaro.
Godiya nake.
Eh, ku buga mini sauti, Hausawa sun ce na yi riga. Na biyo wata baby ta ki kula ni, tana ta min yanga. In kin yi tunani ai kwallaye ta ce asalin langa. Duk wanda ya so ki bi shi, ki ƙyale waɗanda suke burga. Banda zance sai na ke so da ƙauna na baki ciki na in ganki zuciyata ba kamar ki.
Ina za su je?
Waɗanda suka zabi neman kuɗi a haka za su yi sana'arsu.
Wace irin sana'a?
Kwanan gida.
Maganar zuciya dan yi take jamin
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? Ba ki sani ba? To bariki kenan. Kin san ma'anar bariki? Duk yarinyar da kika ganta a nan gurin ta fito da gidan iyayenta ko ta fitsare kafarta, amma kuma halinta shi zai ƙwace ta. Kin fahimci me nake miki magana?
Idan har yarinya tun daga gidansu a fitsare take, to za ta zo ta tarar da fitsara irin wanda bata sani ba yana jiranta. Idan kuma tana da kamun kai, to za ta ceci kan nata da wannan kamun kai.
Taɓijan. Amma gaskiya da wuya.
Babu wuya. Haka za ki ci gaba da tareraya tarbiyyar ki ke ma domin ki kama kanki. Kin ko ba zai zama abu mai wuya ba ko?
Kuma a hakan har na fim?
Wa ya san gobe?
Ladiyo. Kin san da a gidan wasan nan ke kaɗai na fi amincewa da ita ko? Ga amana na ɗauka na baki domin ku je ku zauna da ita a ɗakin ki. Kuma tabbatar da cewa yana shaida kyakkyawa a kanki. Kin san ni ba zai yi a ce na je na haɗa ɗaki ɗaya da ita ba ko?
Tun da har ka yarda ka bani shaidar haka, kai ma ka san ba zan ki amsa ba.
To na gode. Mu je ko?
Halimatu Sadiya, Halimatu kin yi min, Halimatu Sadiya, Halima, Halima, oh Halima, Halima, oh.
Ah, ya ne? Ya gida, ya kike? Kwana biyu, wallahi lafiya lau. Sannun ku fa.
Hello DPO, Allah ya ba kwamishina. Suwa kuma aka kama ranka daɗe? ‘Yan mata nawa ne? To bari zan zo, zan zo, zan zo. To amma a sake su wannan ba san abin nan ba. To shikenan.
Allah ya taya riko.
Sannu ba. Godiya nake, Ladiyo. Wannan mutumiyar Fahad ce?
Eh, ita ce. Ki gaishe shi fa, shine chairman.
Ya sannu ki. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Kyau.
Yawa.
Alhamdulillah.
Yawa chairman, yawa.
Ladiyo, ku shiga ciki ku ba da sunanku saboda za ku haurawa anjima. Ina zuwa, bari in je police karɓo wasu su Linda. Eh, ina zuwa. Hello, DPO, ga nan zuwa ma, ga nan zuwa.
Rawa kuma? Wace irin rawa?
Yau na ci albarkacinki saboda ciyaman mace bata isa ya ce ta je ta ba da sunanta ba, amma yau saboda darajar Fahad ya shafe ni.
To ai ni rawar ce ban gane ba fa, Ladiyo.
A'a. Rawa dai da 'yan kallo suke kalla.
Kuma zan iya?
Kuma ba fim kike so ba?
Haka ne fa.
Wani suna zan ba da?
Halimatu Sadiya.
Sadiya Gamji.
Halima. Ya ki taho da wuri, Halimatu.
Ta, da dama dai sun ɗauka wasa ya zo ƙarshe. To jama'a, wasanmu bai zo ƙarshe ba saboda za ku yi arba da sabuwar fuska wanda take tafe daga sabon wani duniya. Jama'a, sunanta Halimatu Sadiya. Ina Sadiya Gamji? Dan Allah jama'a, ku tafa wa Sadiya Gamji. Ta. Nan matso daga nan. Ta. Za mu haɗa ta da Ladiyo Sudan. Jama'a, ku tafa Ladiyo Sudan.
Ƙawaye muke ni da ke, amma a yau za mu farrake. Idan amana ta za ki ci, zaman mu bai amfane ni ba. Ƙawaye muke ni da ke, daina faɗin za mu farrake. Babu ta yadda za mu tsallake, kaddara ce ta zo da shi.
Tunda so ne sinadari, bacin amana a lamari. Ke kika zamto daidai da ni, mai zai sa ba za na so ki ba.
Wai wani irin kallo kake ta miƙo min ne tun ɗazu haka?
Kallon siffa mabambanta.
Har da tsana ko?
Eh to, idan ana tsanan mutum idan ya yi abin gwanta to har da ita.
Kowa da irin yadda yake kallon al'amari.
To, ni ma idan za ki kalle na wannan al'amarin in kin yi abin gwanta, to ni ma zan yi haka.
Tunda baka zama ba, ai ba za ka taɓa zama ba.
Wato ban san me zan ce miki ba ne.
Da na yi me?
Da kika zama haka. Wato a gaskiya Halima, kin bani mamaki matuƙa da gaske. Ban taɓa tsammanin haka kike ba. Sannan kuma yadda kika nuna min cewa wannan ba gurin da ya kamata ce kin zauna ba ne. Ya kamata ce tunaninki ya haura. Ya kamata ce kuma kin zamo ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa, ba nan gurin ba.
Kamar ka sani, wannan shine burina. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa na baro gidanmu. Yana kuma cikin dalilan da nake so na ga na cimma buri a rayuwata.
Ni kuma idan dama ta ita kaɗai ce ta rage a duniya, zan iya mallaka miki ita.
Na tambaye ka?
Allah sa na sani.
An taɓa ce maka kana da kirki?
So ɗaya kawai.
To yau na zama ta biyu. Kai mutumin kirki ne, Fahad. Kuma daga yau kowa zai ci gaba da ce maka kana da kirki.
Na gode da haka.
Halimatu Daidai, Halimatu Sadiya, Halimatu.
Wai a gurguje haka? Ka samu guri man dan Allah ka zauna.
Dan Allah ki tashi mu tafi kan milati.
Kai. To ai ni daman a shirye nake. Ladiyo fa nake jira tun ɗazu za mu fita. Kuma yanzu ka zo ka ce akwai inda za mu?
Shikenan. Yanzu tashi mu je, idan kin dawo daga unguwa sai ki gaya mata cewa akwai tafiya ta same ki mai muhimmanci wanda ta fita ta. Tashi mu je.
To bari in ƙarasa ɗaura ɗan kwalin.
Ƙarasa.
Kai. Amma dai da
Rush rush rush, sauri mana.
Mu je dan Allah, haba. Sauri sauri haka mu je. Na gama.
Na fi son ki fara.
A gaba za ka sa ni?
Sosai kuwa.
Don me yasa za ka min haka?
Amma ai na gaya miki ba laifi ya mai. Kuma ba da kuskure ne ba.
La! Bilkisu!
Halima!
Salisu S. Fulani.
Halima! Za ki bata musu aiki ne, ki shiru mana, bai ga suna aiki ba ne?
Bilkisu.
Ke bar mana.
Salisu.
Dawo baya mana. Yanzu ai kin ga suna aiki ko? Wa ya kawo ki nan gurin?
Kai ne.
To ki nutsu mana. Sorry director.
Ya haƙuri.
So nake na je na gaisa da su ne don Allah ka.
Kinga, ki bari a gama za ki gaisa da su. Cut, za mu sake shot ɗin. Sunana Darakta Ishak Sidi.
Ishak. La haula. Daman kai ne darakta?
Ƙwarai.
Kinga, ki haɗe mamakin ki a cikin zuciyarki. Za mu yi magana fahimta ne a nan.
Kaga, bata ta nuna mamakinta musamman ma ga waɗanda ba a saba ganin su a fili ba sai a bayan fage.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na ganka. Ban taɓa tsammanin zan iya haɗuwa da kai nan kurkusa ba. A cikin daraktocin da nake bibiyar aikinsu, kai ne gwarzona.
Na gode. To dama Fahad mutum ne wadda na daɗe da saninsa ba tun yanzu ba. Ya kuma nuna min yana da buri da kuma ra'ayin zama jarumi. To akai akai yakan tuna min, amma Allah bai yi zan bashi dama ba. Kwatsam daga baya kuma da mun sake haɗuwa sai gaya min cewa yana so ya sauya ra'ayinsa. Ya sauya ra'ayinsa, akwai wata jaruma da yake so ya kawo.
Darakto, ai ba sai ka mata wannan maganar ba, da mun shiga cikin maganar mu direct kawai.
A'a, ai shi abin alkhairi ya dace ka sanar da mutum don ya san daga ina abin ya ɗauko asali. Wannan dalilin yasa ya ce ya haƙura.
Ya haƙura?
Ƙwarai, kuma ba don kowa ya haƙura ba illa don ki. Saboda ki samu damar zama jaruma.
A'a, ba zai yiwu ba Fahad. Ba zai yiwu ka haƙura da cikar burinka a kan nawa ba. Ya za a yi ka haƙura?
Halima, na tabbatar da cewa yanzu kin san na mallaki hankalin kaina ko? Zan iya bambance abin da nake so kuma da abin da bana so.
Haka ne.
Za ki min butulci ne akan abin da na ɗora ki? Kina so ko ba kya so?
Zan riƙe alƙawarin soyayya, ba maganar rabuwa, masha Allah.
Hello? Ranka ya daɗe, barka da dare. An yi ni lafiya? A'a wallahi ranka ya daɗe. A'a, kawai dai na kira ne na gaishe ka. Ok to. Ok, ba komai ba komai. To shikenan ranka ya daɗe, sai na ji ka. Na gode.
A superstar.
Producer.
Na aiko dan su ya kira ki kika ce mun ba ki zo ba.
Shine ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Ai kalamai na ba su kama da wulakanci ba.
Kalamanka sun yi kama da haka mana.
Look, kin ga fa biyan ki muka yi fa. Bai kamata mun biya ki ba, muna ta ƙoƙarin avoiding din wulakanci amma ke kina ƙoƙarin ki samu a ciki. Kin gane ko?
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aiki.
Koma mai wannan.
Darakta.
Yeah, so yes.
Yarinyar nan ta tafi fa.
To sai me dan ta tafi?
Darakta.
Binta za ka yi ko me?
Ni ina ji kamar na bi ta wallahi.
Saboda me?
Ita fa ake yi darakta.
To ita ake yayi, ba Allah ba ne ya ɗaukaka ta kai matsayin? Look, bari in gaya ma wani abu ɗaya. Yadda aka yi promoting ɗinta ta kai wannan matsayin, sai a iya promoting ɗin wata ta kai, ba wani abu ba ne. Duk abin na Allah ne.
Darakta, ni kuɗi na fa.
Hold on, ina zuwa.
Daman fa tunda muka gama wannan sun ɗin tana cewa za ta yi tafiya, na san yarinyar nan akwai matsala sa.
Hello?
Sai mu je sai ta fara wannan suna sai mu je sai ta dudduba.
Eh, ba damuwa, amma a bari tukuna a yi break, a yi sallah, a ci abinci, sannan sai a ci gaba. So, amma ina producer ne ma?
Wallahi ban san inda ya wasa.
Wallahi yana can ya tafi, ya bi ta yana ba ta haƙuri, tana cikin mota bata tafi ba.
Hakuri kuma na me?
Yi wallahi ai yana da matsala.
An kai daɗe, yana da gaskiya fa, saboda yanzu fim ne idan babu Salisu ko Bilkisu gaba ɗaya lami yake zama.
A haka kuma na ce ni ba zan yi aiki da ita ba, sai yaya kenan?
Darakta.
Bilkisu, gaskiya ki haƙuri, mun samu wata mariga mun canja, mai yiwuwa a gaban mahaɗu.
To ka gani, an jaza maka. Dama mutane na neman date a gurina ba su samu ba.
Kuma fans ɗina sun gayyace ni Dubai da UK, kuma dama ina neman sararawa. Kaga yanzu shikenan. Kai kuma director, ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba, ba zan yi ba.
Ke ma haka zalika ya kamata ki san cewa labari shi ke kiran jarumi ko jaruma. Kin ji ko? Babu wani labari da zai zo gaba na har ya kira ki daga yau.